Bismillahirrahmanirrahim. Girman sirri babi na 16. Ya fitar wa kansa da wani ɓangaren ta baya inda ya yi sabon sashen sa manne da babban falon ƙasan gidan. Sannan ya bar wa 'yan matan da ba su yi aure ba da jikokinsa matasan mata da ke yawan zuwa su kwana. Haka kawai Inna ta dinga jin faɗuwar gaba akan wannan kiran. Jikinta ya bata ba zai wuce akan Taj ba tunda ya zo jiya. Tana son sanya ranta yi mummunar murnar ƙila an shirya tsakanin uban da ɗansa, amma kuma duhun fuskar Alhajin ya sare mata gwiwa. Haka suka zazzauna har ya gama tsakurar abincinsa na rana sannan ya dube su. Yau bayan sallar Juma'a na ɗaura wa Taj aure da 'yar gidan Habibu Simagade. Isasshen lokaci ya ba su zancen ya zauna musu, cike da fargaba da tashin hankali suke dubansa. Mama ta yi ƙarfin halin tambayar ko wani laifi ya sake yi. Da farko dai yana aiki tare da Habibu saboda ya nuna min ban isa ba. Banda haka, ko masu girki nawa ne a garin nan da har sai ya nemo Habibu. Alhaji, ina ganin ire-iren matakan da kake ɗaukar wa Taj ba za su samar da biyan buƙata ba. Shi fa ɗa komai shekarunsa in dai yana da iyaye to fa yana buƙatar laluma da ja a jiki, cewar Hajiya. Cikin fushi da faɗa Alhaji ya ce, an ƙi a lallaɓa shi ɗin, sannan ya faɗa musu abubuwan da ya binciko da dalilin auren. Yaron da yake da hankalin son fitar da wani kunya ne zai kasa gane dacewar ya kiyaye ɓacin ran mahaifinsa? Umma ta ce, ka yi haƙuri, insha Allahu za mu yi masa magana. Bakin alƙalami ai ya riga ya bushe tun da an ɗaura auren. Sai da kowacce ta gama rarrashin Alhaji akan ya yafe wa Taj, shi kuma yana botsarewa, sannan Inna ta dube shi ido cikin ido. Yanzu da ka tara mu, wani hukuncin ka yanke masa? Dukkaninsu sun girgiza da kalamanta da ma yanayin fitarsu. Babu wannan ladabin da kiyaye harshe da kowace cikinsu ba ta isa ta ƙetare ba. Abu, da ni kike? Ko gezo ba ta yi ba ta ce, Alhaji na gaji ne, ina son sanin matsayarka ta uba kafin na sanar da kai tawa ta uwa. Hajiya sai ta ɗan taɓa ta don ta yi shiru, ita kuwa ta kafe Alhaji da idanu. Mamakinta ya hana shi motsin kirki, da ya ga da gaske take ne ya iya yin magana. Faɗa min naki hukuncin, ai ke ma kin isa. Wata 9 ai ba kwana 9 ba ne. Gyara zama ta yi ta hakince abinta domin a yau Alhaji ya gama kai ta makura. Tunda ka aurar da shi ni kuma insha Allahu zan yi masa biki irin na ɗan da mahaifiyarsa take so kuma take alfahari da shi. Da kyau Inna Abu, Umma ta faɗi cikin farin ciki tana tafa hannuwa. Da Hajiya ta kalle ta ta kaɗa kai tana dariya. Yau ji take kamar ta zuba ruwa a ƙasa ta sha. Biki, yanzu ke sai ki yi bikin ɗanki ya auri 'yar ɗan Daudu? Auren da baki ma san da shi ba sai yanzu? Aure ka ce, halattacciyar alaƙa, kuma da kake zancen ban san da shi ba, ai ba laifinsa ba ne. Na yarda da tarbiyyar da muka ba wa 'ya'yanmu. Yaron nan bai taɓa yin wani abu gaba gadi kamar mara mafaɗi ba. Tunda har kai ne ka jagoranci ɗaurin auren, na tabbata ba a hanya ka tsinci zancen ba kai ma. Haka ne, ya ce da wani irin disbelief. Wai yau Abu ce take kallon idanunsa tana faɗa masa maganganu irin waɗannan. Na kuma jima da sanin cewa duk abin da zai yi yana turo maka saƙo ya sanar da kai. Bai yi mamakin yadda aka yi ta sani ba. Shi ya faɗa miki ko? A wayarka na gani. Bincike kike min? Ya ɗaga murya. Ni na nuna mata, mama ta bashi amsa ita ma yau da nata ƙwarin gwiwar. Inna ta dube shi bayan ya gama yi wa mama nata kallon irin na zaki gamu da ni ɗin. Abu guda nake nema daga gare ka shine izini. Duk wani abu da ya kama na bikin nan wanda zai fitar da ni ko ƴan uwana. Ta nuna sa Hajiya, daga gida ina roƙonka ka sahale mana, sannan ranakun taron su ma ka bar mu mu je. A gidan nan kai amarya ne kaɗai uwa ba ta zuwa, amma komai tare muke yi ka sani. Ko sisi bana nema a wajenka, alhamdulillah ina da abin hannuna na fitar da ɗana kunya. Ɗanki, wai yau Abu kin sha wani abu ne? Alhaji ya ma kasa yi mata faɗa saboda ta shayar da shi mamakin da bai taɓa zato ba. Ɗana Tajuddin ba, wanda a kansa na fara sanin daɗin zama uwa, yaron da tsabar taurin kai irin nasa ya laƙaba min suna Inna tun da sauran ƙuruciyata. Ta faɗi cikin tuna baya da tasowar zazzafar ƙwalla. A wajen yi maka biyayya da son kyautatawa na dinga danna haƙƙinsa da ke wuyana. To amma daga yau, insha Allahu an gama, ba zan bari wata aƙida mara tushe ta sa ya rayu da fushin iyaye biyu har ma rayuwar tasa ta kasa albarka ba. Tana gama magana ta tashi za ta fita don hawayen da take yi ya hana ta ci gaba da faɗa masa irin damuwar da ta jima tana dannewa. Zainab, dakatawa ta yi ta juyo suka haɗa ido da Alhaji. Ban yi miki izinin fita yin duka buƙatun da kika nema ba. Haka ma ku, ya kalli inda su Hajiya ke zaune suna murmushin jin daɗin wannan abu. Inna ta goge hawayenta ta kalle shi. Samun izini shine kaɗai abin da zai sa na yafe maka raba ni da ɗana da kai sama da shekaru 10. Alhalin ba Allah ya saɓawa ba. Ficewa ta yi ko kallon inda yake bata sake yi ba. Umma da mama suka bi ta. Hajiya ta ɗan jinkirta tashi tana kallon sa ta ce, Tura ce ta kai bango Alhaji, kuma ina mai tabbatar maka da cewa idan baka sassauta wa Abu ba, To wannan fito na fito ɗin yana nufin ta gaji da aurenka. Mu ma kuma ƙofa ta buɗe mana na daina shanye mulkin mallakar da kake mana. Ato. Wai ni Gambo anya ba soya ku aka yi ba, ya faɗi da gaske. Hajiya ta yi ‘yar dariya. Ai na faɗa maka tura ce ta kai bango. Ka bar gani na shiru shiru, wallahi da Kamal ka yi wa abin da kake yi wa Taj da gidan nan ba zai ɗauke mu ba. Ita kanta Abu har gulmar yakana irin tata muke da su A'i. Akan korar da Taj da kai kuma ta ci gaba da zaman gidan nan, akwai yayyunta biyu da suka fita harkarta. Ka fi kowa sanin tana da gatanta. Mace tilo cikin maza shida. Babu yadda su Alhaji Lurwanu ba su yi ba akan za su ɗauko Taj daga wajen Jamila ta ƙi. Kawai don ta faranta maka, amma kullum sakayyar da kake yi mata ba mai daɗi ba ce. Ita ma ficewarta ta yi ta bar shi da tulin tunani da fargaba. Ba zai yaudari kansa ba, tsoro ya mamaye shi da abin da ya faru yanzu. Idan ya matsa ma matansa, za su iya barinsa babu waige. Idan kuma ya yi sakaci, gidan zai fi ƙarfinsa. Abu ɗaya ya rage, ya dinga cizawa yana busawa. A yau dai dole ya busa don yana cizawar abinsa za ta ɓalle. Matar da zuciya ta kasa tsufa daga yi mata soyayya tamkar yau ya auro ta. Snacks lodi guda jere akan trays Zara da Salwa suka dinga shiga da su falo. Komai da zafinsa saboda yanzu aka soya, sai sassanyen zoɓo da kunun aya sun sha kankara a cikin jugs. Zara, mun tayar da ke tsaye ba notice ko? Da baki wahalar da kanki ba, yanzu muke shirin watsewa, cewar Yaya Zulaiha. Zara ta yi murmushi. Ko yaya dai ya kamata ku ci abincin na so ɗorawa sai Salwa ta bani shawarar sayan frozen snacks daga Happy Taj. Zara ta nuna Salwa ta sha mayafi. Kin ganta nan tana dawowa ko zama bata yi ba ta hau suya. Da kun tafi ma sai an bi ku da shi har gida. Kowa dariya ya banda Ahmad da ya maka mata harara, sai kuma Kamal da Taj da suka kalli juna. Kamal ya yi dariyar tsokana don ya san ran Taj bai so ba. Ya Hajiye tana shan zoɓo ta ce, mun gode sosai, sai ku fara shiri kuma baƙon gidanku ya yi aure yau. Kallon neman ba'asi Zara ta yi wa Ahmad, shi kuwa Salwa da ta tsaya cak yake kallo. Rawar kanta da baya so ta yi yawa, amma duk da haka sai ji tausayinta ya tsirga masa kafin ya iya bawa matarsa amsa. Taj aka ɗaura wa aure bayan sallar Juma'a. Ita ma Zaran da yake ta gama harbo jirgin Salwa sai da gabanta ya faɗi. Ta waiga gefenta da sauri amma bata ga Salwan ba. Ashe Ahmad na ambaton auren Taj ta bar wajen. Me ya samu Salwa? Wajen mutum uku suka tambaya a tare. Zara sai ta faɗi abin da ya fara zuwa bakinta. Ai kuwa samosa ta bari akan wuta. Da sauri ta bi bayanta har ɗaki, da shigar Salwa ta banko ƙofar da sauri ta murɗe makulli. Kan gado ta faɗa ta riƙe ƙirji. Kukan da take tunanin yi ya ƙi zuwa, sai ajiyar zuciya kawai da wani irin zafi a ƙirji. Ana wata ga wata, Zara ta faɗi tana juyawa. Ahmad ta gani a bayanta, fuskar nan tasa babu salama. Tare gabansa ta yi kafin ya fara buga ƙofar. Don Allah ka bar ta ta ji da abu ɗaya. Wani irin rashin aji ne wannan Zara? Ke haka kika yi? Bayansa ta kalla, rage muryarka don Allah kada aji. Kamar bai ji me ta ce ba ya ci gaba da faɗa. Duk ta bi ta damu kanta akan wanda bai ma san tana yi ba. Da ta san yadda ya yi wannan auren ma sai ta gode wa Allah. Na riga na faɗa mata da wuya Alhaji ya yarda ɗansa ya auri 'yar mami. Tura shi Zara ta yi don maganganunta ta tabbata za su ƙara wa Salma zafi akan abin da take ji. Duk soyayyar da ba ta samu haɗin kan zuciyar da take muradi ba, a bar a tausayawa ce. Lokacin da ta yi ta dakon son Ahmad ta sha wahala. Allah ne ya taimake ta ashe shi ma yana son ta. Ranar da ya faɗa mata sai ta yi sadaka mai kyau saboda farin ciki. Ƙanana cikin matan ne suka wanke duk abin da suka ɓata sannan aka gyara falon kafin su tafi. Zara ta so su bari domin dai 'yan uwan mijin nata in ba ka yi ba ni wuri ne. Kowacce tana ji da boko da gayu don ko kina gama sakandare aka aurar da ke to fa Alhaji zai yi da wajewa da mijin. ‘Yarsa dole ta yi karatu kamar yadda ya yi. Aiki ko kasuwanci ko zaman gida kuma zaɓin mijin ne idan ta gama. Yadda suka zo haka suka tattara suka tafi gida domin ganawa da iyayensu. Taj kawai aka bari ya shige ɗakinsa ya kwanta. Addu'a kawai yake yi Allah ya ba su ikon yi masa uzuri kada laifinsa ya yi yawa. Zuwa Abuja already ya kama shi, ya ma ƙudurce a ransa ba zai ɗauki wayar Amma ba ko ta kira, gara su haɗu kawai a yi ta ido da ido. Abin farin ciki shine irin tarbar da iyayen suka yi wa zancen. Nan da kuka taho a ayari kun zo yi mana kwarjini ne? Alhaji ya riga ya fasa ƙwan. Har mun fara shirin biki, Umma ta faɗi tana dariya. Kamal ya ce tunda ba ku yi fushi ba ma mu ai alhamdulillahi. Kafin su watse Hajiya ta sake tado maganar lefe bayan iyayen sun tashi. Bishir, kai zan ba aikin buɗe mana sabon group a WhatsApp sai a sake maganar a gaban waɗanda ba su zo yau ba. Kada ka sako mana Taj dai ka ji ko? Murmushi ya akan maganar ta ta ƙarshe. Zan kiyaye, yanzu mecece shawarar ki yadda idan na buɗe kawai zan rubuta inda aka kwana sai kowa ya faɗi ra'ayinsa. Kowa yi na'am suna sauraron ta.
A nawa ganin ko sisi kada Taj ya kashe da sunan lefe. Na sani cikin gidan nan babu wanda bai mori arzikin Taj ba tun baya gari. Mu da 'ya'yanmu kullum cikin hidima yake da mu. To lokaci yayi da za a rama kura aniyarta. So nake a yi lefe na kece raini amma babu kuɗin ango. Ya ji da muhalli da sauran abubuwan da suka sawwaƙa kawai. Abinka da gidan yawa, amincewar tasu kaɗai sai da ta kawo amsa kuwa a falon. Waya haka ma don mata sun fi yawa. Sun tsayar da shawarar yadda Bishir zai tsara jawabin, sai kuma a ba wa kowa damar faɗin me zai kawo daidai ƙarfinsa. Wasu don zumuɗi tun kafin a tashi suka fara faɗin nasu. Haɗin kansu gwanin ban sha'awa. Ɗakin mama ya fi kusa da inda suke zaune, saboda haka ta ji duk abin da suke cewa. A zuciyarta ta raya lallai wannan zaman lafiya da ƙullewar zumunci tsakanin matan gida da 'ya'ya shine mafi girman arzikin Alhaji. Ba don haka ba da tuni gidan ya fi ƙarfin duk wani zafin rai da tsare gidarsa. Yawan mutane 'yan Allah ya sanya alkhairi a gidan ya mantar da Abba damuwar da ya tsinci kansa ɗazu a dalilin Alhaji. Murna ake taya shi da zuciya ɗaya. Cikin hikima ta Allah ya aurar da duka 'ya'yansa ba tare da tsumi ko dabararsa ba. Amaren ne ma dai Sajida ce kawai take walwala. Zai kuka, Hamdi kuwa ba a cewa komai. Tana can ɗakin Halifa ta rufe ƙofa tana fama da ciwon kai saboda uban tunani. Dukan ne 10 da 100 ba ma 20 ba. Ita ta sani sarai cewa haɗuwar farko ta kamu da son Taj, irin sannan mai shigar farar ɗaya. A haɗuwarsa ta biyu lokacin ta tabbatar da gaske zuciyarta take, sai gashi haɗuwa ta uku da ya dace su yi musayar zukata ya zo ba a yadda take so ba. Tarin ƙaunar da take masa take bi iska saboda sana'arsa, kuma don abin haushi bai tsaya a nan ba, shine har da sake dulmiya mata uba cikin sana'ar. Me namiji zai yi da girki? Ita mace da tun ƙuruciya ake hora ta da ayyukan gida, miji da girki ake farawa. Komai manya za su ce game da aure da maganar da ami suke farawa ko su ƙare. Sai dai ka ji ana kiran tsafta, iya kwalliya, ladabi da biyayya, sannan uwa uba girki. Shi fa girkin nan sai an ƙara masa uwa uba saboda muhimmancinsa. Shi ne zai zo ya koya har ma ya fi ta iyawa, don ta yi imanin girkinsa da nata zai sha bamban. Ya riga ya ƙwace abin tunƙahon da taƙamar, to ita me za ta yi? Shara da wanke-wanke? Muskuta ta yi tana sauke numfashi da ta tuna rashin kunyar da ta yi masa rannan da irin abubuwan da ya ce mata shi ma. Ba shiri ta tashi ta zauna tana sakin murmushi. Da kansa ma zai sake ni tunda ba so na yake ba, ta faɗa wa zuciyarta. Da wannan tunanin ta ji wani irin kuzari. Tunda Sajida ta yi aure ai nata ba dole ba ne. Salin alun za su rabu, haka kawai ba za ta iya rayuwar uba girki miji girki ba. Duniya ma sai ta yi mata dariya ai. Abin da ta fi gudu da ƙi a ce shine a tare da ita muddin rai. Ina kamar ba ita ba ta fito tsakar gida ana ta taron yinin Sajida. Ita da Zee ta ji ana cewa tunda ko kamu ba a yi musu ba za a jira mazajen su su faɗi lokacin da suke so su tare. A zuci ta yi dariyar sai dai su kai Zee ita kaɗai. Sai ta kalli Zee ɗin idanunta luhu-luhu sun kumbura. Ta yi zuru-zuru, ba a buƙatar likita wurin gane ba ta da lafiya. Tausayin ƙanwar ya kama ta. Gashi tana ganin wannan auren mai raba shi sai Allah. Irin amincin gidajen nasu biyu da soyayyar da aka ce Baballe na yi wa Zee bata hango mata fitowa ba. Da suka shiga ɗaki, dafa ta ta yi cikin rarrashi ta ce, Allah sarki Zee. Allah ya sanya soyayyar Baballe a ranki. Na kula yana da mutunci da sanin darajar mutane. Zee ta sake fashewa da kuka. Ke ma kin ga babu alamun auren nan zai rabu ko? Yaya zan yi? Ki kwantar da hankalinki. Bawa bai isa ya ƙetare ƙaddararsa ba. Wani baya auren matar wani fa. Yanayin yadda aka yi auren kaɗai ya ishe ki ishara. Kasake Zee ta yi tana sauraron nasihar Hamdi kafin ta yi magana. Ke baki da matsala kenan da auren? Ko da yake me zai sa ki ƙi Taj? Ni ma ba don abin da Ummi ta yi wa Abba a school ɗinku ba, da na haƙura. Wayarta ta miƙa wa Hamdi, kin gani tun ɗazu yake ta turo min message. Saƙonnin har guda shida duk abu guda biyu suke ɗauke da shi. Na farko haƙuri Baballe yake bata akan rashin sanar da ita da neman yardarta. Na biyu kuma yana jaddada mata ba auren alfarma ba ne tsakaninsu. Son ta yake kuma yana fata za ta ba shi dama ya koyar da ita son shi ita ma. Murmushi sosai Hamdi ta yi. Bata taɓa sanin soyayya za ta burge ta ba a zahiri sai yanzu. Da alama Baballe zai yi saurin siya zuciyar Zee ta ce a ranta. Tsarin kalaman sun taho da rarrashin da mai karatu zai ji a jikinsa. Ai dole ma ta rabu da Taj. Ko da rashin irin wannan text ɗin na Zee da wayar da Safwan ya yi wa Sajida ɗazu yana ƙara ba ta haƙurin abin da ya faru. Allah Zee, kada ki tada hankali da yawa. Na san irin auren nan babu daɗi, amma ki gode wa Allah da mai son ki aka haɗa ki. Kuma kina ganin yadda Abba da yake ta murna, yawan kukan zai sa su ji babu daɗi. Sajida ta shiga ɗakin a lokacin ta kalli ƙannen nata tana murmushi. Su Hamdi malaman aure, irin wannan huɗuba haka, ko dai dama soyayya kuke ke da ya Taj ɗin ba mu sani ba dai.
Idanun Hamdi hango mata Taj suka yi a gaban tukunya, sai ta ji tsigar jikinta na tashi. Wannan aure ba da ita ba, ba dai za ta iya labarta wa 'yan uwanta niyyarta ba ne, saboda kada yanzu nan su kai ta gaban iyayensu. Gani ne an riga an ɗaura, gara mu haƙura, kukan ciwo zai sa mata. Da gaskiyarki, amma ni ke ce damuwata. Jiya da baki san da naki auren ba sam baki da damuwa sai tamu. Yau kuma an ɗaura, na ga kin yi saurin haƙura kamar ba ke ce kika samu suma ba ɗazu. Don Allah menene tsakaninki da shi? Da Sajida da ta yi tambayar, da zai idanu suka zuba mata. Tana son gilla musu ƙarya amma ta rasa wadda za ta fi dacewa. Allah ne ya taimake ta 'yan matan danginsu suka shigo ɗakin ana tsokanar amare. A dalilin Abba dukkaninsu ba su da wasu ƙawayen kurkusa da suke shawara da su. Su ne dai ƙawayen juna sai cousins ɗinsu. Gabanin magariba da baƙi suka sarara ne Hamdi ta shige ƙuryar ɗakinta da wayar Sajida da tata a hannu. Lambar ta kwafa ta gama karanto addu'o'in neman nasara ta kira shi. Happy, kana ganin ka kyauta kuwa? Duk fa irin yadda yaya ya damu da mu, ita ma Salwa jinin sa ce. Kamal ne yake yi masa wannan tambayar a yayin da yake shiryawa zai je ɗaukan Abba su je wurin Alhaji. Yadi ne ya saka mara nauyi ruwan bula mai kyau. Rigar tasa kaɗan ya rage ta ƙarasa gwiwa, hannunta kuma ya ɗan zarce gwiwar hannu kaɗan. Aikin wuyan da aljihu da aka yi ruwan madara ba mai yawa ba ne. Hula ya ɗora a kansa, lokaci guda ya zama kamar ba shi ba. Ya yi kyau, sai da ya gama fesa turare sannan ya juya ya fuskanci Kamal. Ya kake so na yi da ita? Me na yi mata? Banda na bi shawararka, ka san Allah da ko text ɗin da take yawan yi min ba zan kula ba. Na sani, amma yanzu da ta shige ɗaki tun ɗazu ya dace ka kira ka ɗan rarrashe ta. Taj ya ware idanu. In yi me? So kake ta yi zaton aurenta zan yi? Gaskiya Happiness ka rage sauƙin kai, zai iya kai ka ya baro ka. To ko yayan ka ɗan yi wa magana mana, sharewa kamar baka san komai ba ba daidai ba ne ba please. Kamal ya ce da damuwa, baya son rigima irin wannan ta cikin gida. Su duka ƙannen Ahmad ne, amma ana iya samun dalilin da zai sa Ahmad ɗin ya zaɓi ɓangare guda ya ƙuntata wa ɗayan. Yanzu dai ba ni ki mu je, in na dawo zan yi masa magana insha Allah. Da murmushi Kamal ya ce ko kaifa, sai kuma ya sako wani zancen, goben dai zaka tafi Abuja ko? Insha Allah. In amma ta tsine min tas za ta bi ni, gara na je na daidaita da uwata. Baka yi fushi ba dai da na ce ba za ni ba ko? Kamal ya faɗi yana sosa ƙeya. Kwafa Taj ya yi. Kaf ɗinku na san zaman da nake da ku, in matan suna da mazaje ai ku za ku iya zuwa, amma har Naja da Ruki da ke Abuja duk sun zame wai babu mai zuwa raka ni. Naja fa ta ce za ta turo a ɗauko ka daga airport. Wannan ma laifi zai zama a wajen amma cewa za ta yi wato har na fara neman 'yan uwana na barta. Allah ya fito dai da kai lafiya, daga nan zan taya ka addu'a, in ka je dai ka gaishe da Anisa. Yana dariya yayi magana. Wata kwafar ta je don ya san tsokanarsa yake. Shi ya tuƙa motar, suna hanya ya ji wayarsa tana ta ringin. Idan kiran ya katse a sake bin sa da wani. Bai ɗauka ba sai da ya tsaya a danja kafin a ba da hannu. Baƙo lamba ya gani, kira har huɗu a jere dole ya bi. Hamdi na ganin sunansa da hasken waya ko ringin bata fara ba ta ɗauka. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ta faɗi da ladabin da ya bawa Taj mamaki. Shi da ya sa rai da tsiwa da rashin kunya har ya gama tanadin yadda zai bullo mata, sai gashi tana yi masa gaisuwa irin wannan. Haka kawai zuciyarsa ta hana shi soma murna. Gara ya ji da me ta zo. Hamdi ce fa wadda ta faɗa masa ƙiri-ƙiri ba ta son sana'arsa. Basarwa ya ce wa alaikum salam, wa ke magana? Ya Taj, ni ce Hamdi ce, don Allah magana nake so mu yi. Ta wani ƙara sauke murya ita a dole mutumiyar kirki. Ina tuƙi yanzu, idan na tsaya zan kira insha Allah. Duk da idan ya so zai iya sanya airpod ɗinsa ya amsa wayar, jikinsa ya bashi dalilin ta na neman sa, shi yasa ya katse mata hanzari. To babu komai, na gode, zan jira ko don Allah. Jira yayi ta kashe wayar kafin ya soma dariya, ya laburtawa kamar rigimar su ta ranar buɗe Happy Touch da kuma ran da ya koma gidan. To dai mata sai da lallaɓawa, in kana son shawo kanta sai ka ajiye taka rigimar. Ashe ba za mu daidaita ba kuwa, kallo ɗaya na yi mata na gane rigimammiya ce, tana yi min zan rama don gidan abin ta zo. Da takaici Kamar ya kalle shi, kai Happy, matarka ce fa kuma yarinya ba abokiyar faɗa ba, ko ina sai ka nuna hali ne? Take-takenta kamar cewa za ta yi na sake ta, haka jikina yake bani, ni kuma wallahi son ta nake kamar babu sauran mata. Ya ƙare magana yana kanna ido. Shi ma kamar da shakiyanci ya ce, shege, mutumin ya fola tsundum, Allah ya sa kada Alhaji ya kawo cikas dai kafin mu kwashi 'ya'yan love. Za ka yi bayani, bari dai hankalina ya dawo jikina in mun shirya da amma. Ko da duka ne sai ka faɗa min sunan budurwarka, in kuma babu sai mu je wajen Baba Malam, yayin inna kenan, a yi maka ruƙiyya, in ma wata jinnu ce ta ƙyasa a yi waje da ita. Aljana sai dai a kanka, ni kam ƙalau nake. To in ba tsoro ba ka faɗa min. Idan kuma kasa ka aka yi ne, gara na sani. Ka san mu masu auren nan komai mun sani.
Sai na baka tips na shawo kan 'yan mata. Daga ɗaurawa, ka rufa mana asiri dai kada 'yar mutane ta tare da ciki.